Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 14. Washe gari Stadi da abokansa suka shirya suka tafi nema wa Sadam auren Sawwama. Gidan mahaifin baba suka je, wato Malam Sa'adu. Baba ya musu bayanin cewa mata biyu zai aura. San babu wanda ya nuna rashin jin daɗinsa a zancen. Sai ma faɗi da suka yi, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Sawwama ta yi sa a gidan arziki. A lokacin su baba suka bada ₦200,000 da goro da minti na tambaya. Aka tsaye da lokacin biki idan ta yi wa don watanni ya rage mata. Dadi ya bada 200,000 ne kawai saboda saya wa ɗiyarsa abin buƙata da shi, saboda ya lura ba su da komai sai rufin asiri. Shi ne ya bada 200,000 a matsayin sadaki. Haka suka yi zaman su cikin mutunci suka ƙare, yayin da suka rabu suna yaban halin kirkin juna. Ita kuma mama ta ji rashin daɗi sosai cewa wai su bi Sadam zai aura. Ta yi ta faɗa har take cewa baba da an fasa. Ai ba neman kai suke da ɗiyarsa ba da za a bada auren ta su biyu. Jijjiga kai baba yi, sai yanzu yake ƙara tabbatarwa da mata ba kasafai suka cika hangen nesa ba. Sannan kuma ai idan aka yi la'akari, Sadam ya rufa musu asiri ne, ya rufa wa Sawama asiri. Amma ita mama bata fahimci hakan ba. Ita kanta Sawama jin zancen su biyu zai aura bai yi mata daɗi ba. Amma kuma hakan ba zai sa ta ji tana son fasa aurensa ba. Washe gari suka je gidan su Abida, abokin daɗi ne ya bada 100,000 sadaki, yayin da suka yi duk wani abin da ya kamata. Aka sanya biki wata ɗaya mai zuwa. Sakon da ya isa Sadam, ji kamar ya kuka. Ta yaya za a ce ya fara da auren Abida bayan ga wacce yake so? Ji kamar ya samu daɗi ya ce masa kawai a haɗa da na sama ma, idan ya so sai ta exam ɗin a gidansa. Duk wannan abin da ake yi, Mummy bata san cewa Sadam ƴar talakawa zai aura mai ƙarancin karatun boko ba. Saboda yanzu ta ta'allaka hankalinta ta maida akan aurensa da Abida. Idan ba tuna mata aka yi ba, takan manta cewa mata biyu zai aura. Bude ƙofar ɗakin Sadam da aka yi ne ya sanya shi juyowa, ya dubi wanda ya shigo. Ganin Najib ya sanya shi miƙewa zaune. Ƙarasawa cikin Najib ya zauna kusa da Sadam. Kallon sa Sadam yake har ya zauna bai ce masa komai ba. Duka Najib ya kai masa yana faɗin, "Me yake damun ka, Sadam? Ka san kwana nawa ina kiran ka baka amsawa? Ko ran da Rizal ya fita sai da na kira ka amma baka yi picking ba." Nisa Sadam ya ce, "Ba za ka gane ba ne, Najib. Wallahi ita kanta wayan ma ni wani lokacin bana sanin inda take. Gabaki ɗaya kaina yayi zafi." "Me ya faru kanka yayi zafi?" Najib ya tambaya. Nisa Sadam ya sannan ya shaida masa abin da yake faruwa. Dariya Najib ya ce, "Sadam mijin mata biyu." Tsaki Sadam ya ce, "Me hakan? Na faɗa maka magana kuma kana yi min dariya?" Wata dariya Najib ya ƙara yi. "To ai na kai ɗan gata ne, mata biyu lokaci ɗaya. Kaga mummy ta yi surprising ɗinmu, muna tunanin ba za ta baka ka aure ɗaya ba sai gashi har biyu za ta aura maka." Nisa Sadam ya ce, "Amma Najib, ni fa kaga Abidan nan, idan na ce maka ga cikakken kamanninta na yi maka ƙarya. Rabuna da na ganta na manta. Kuma kai ni ina ga zamu zo sa'anni da ita, dan ba ƙaramar yarinya ba ce." Dafa ka faɗa Sadam Najib yayi. Ya ce, "Haka za ka yi haƙuri, Sadam. Kaga yadda mummy da kyar ta amince da zancen nan. Abu kaɗan za ka yi mata ta nemo abin da za ta nemi ruguza maka naka auren." "To sai sauran ma nake ji," Sadam ya faɗa cikin sanyin jiki, sannan ya ɗora da faɗin. "Bata nuna min bata ji daɗin zancen auren ba, bata nuna damuwa akan cewa su biyu zan aura ba. Amma ko bata faɗa ba na san deep down a cikin ranta za ta ji ba daɗi. Tana da haƙuri fiye da tunani, Najib. Ba na son haƙurinta ya sa a cuce ta. Ba na so ta shiga wani hali a dalilin aurena. Ba na son a musguna wa Sawwama saboda ina matuƙar son ta." Nisa wani Najib ya ce, "Na ji wannan, Sadam. Abu ɗaya za ka yi idan baka so a musguna mata. Idan baka so mummy ta tsane ta, ka yi ƙoƙari wajen kwatanta adalci a tsakaninsu. Ka yi ƙoƙari ka fita haƙƙin kowacce a cikinsu. Ka yi ƙoƙari wajen kwatanta adalci. Ka danne sanda kake wa Sawwama idan suna tare su biyu da Abida. Hakan ne zai saka mummy ta kalli cewa ka riƙe mata zaɓin da ta yi maka hannu biyu, ita ma sai ta riƙe maka naka zaɓin hannu biyu." Allah ya sa kawai, Sadam ya ce. Sannan kuma ka daure ka ringa zuwa wajen Abida. Domin ita ma ku ɗan saba ko kaɗan ne, ba zai yiwu a ce an yi aure babu sabo ko kaɗan ba. Kawai Sadam ya ce. Daga nan suka ba wannan zancen suka shiga wani zancen daban. Bayan kwana 5, Sadam yana zaune a ɗaki, Mummy ta aiko a kira shi. Tashi da sauri saboda shi yanzu san baya son kiran Mummy. A koda yaushe ta kira shi ya san akwai wani abin a ƙasa. Zama yi gefe ya ce, "Ganin Mummy." "Sadam, daɗinka ya bada kuɗi a haɗa kayan lefe. Duka na Abida da na wannan yarinya. Me ma sunanta? Sawwama.
Sadam ya bata amsa a takaici. Eh, ita to. Shine na kira ka na je yanayin gidansu, saboda kowa a haɗa masa daidai ƙarfinsa. Amma mummy, me zai hana a haɗa duka iri ɗaya? Ba daidai daɗi ya ba da kuɗin ba? Da kuwa mummy ta yi masa ta ce, in gwana ka nan, ai daidai ruwa daidai gari. Akan me za mu haɗa musu kayan da ya fi ƙarfinsu? Ai musu iya abin da hankalinsu zai iya ɗauka kawai. Jijjir kai Sadam ya ce, iyayenta ba masu ƙarfi ba ne. Wani aiki yake yi? Mummy ta tambaya. Baya aikin komai sai yadda abu yake yi a kasuwa. Zaro ido mummy ta ce, kai dai Sadam wallahi taurin kanka ne yayi yawa. Mace ɗaya bata ishe ka ba? Eh, mata biyun ba wani amfani gare su ba. Sadam ya ce ni ma abin da na gani kenan mummy. Gara abin da na auri wacce nake so yafi. Sakin bakin mummy ta ce, a ka ji min banzan yaro. To tashi ka bani guri, ba za a bari ka auri wacce kake so din ba. Miƙewa Sadam ya fice. Cikin kwana 5 mummy ta gama haɗa kayan lefen nasu su duka, amma na Abida ya fi na Sawwama. Zannuwa 40 ne a na Abida, na Sawwama kuma 20. Komai na Abida ya ninka na Sawwama. Duk da kuma mummy bata ga gidan Sawwama ba. Bata bar daɗi ya ga kayan ba saboda ta san zai yi faɗa, sannan kuma ya ce dole sai an ƙara na Sawwama. Haka a cikin satin aka kai kayan Abida yayin da biki sai matsowa yake yi, bai fi saura kwana 10 ba. Idan ka ga mummy a lokacin gabaki ɗaya ta dawo busy. Sadam ko yadda ka san ba bikinsa ake yi ba, domin shi ko sau ɗaya bai je ya ga amarya ba. Sai da mummy ta same shi ta yi masa faɗa sosai, sannan ya fara zuwa ya ganta. Ita ko Sawwama ta mai da hankalinta gabaki ɗaya akan karatunta, ta ƙi saka zancen auren da Sadam zai yi a ranta, bari ya dame ta. Ko da sau ɗaya bata taɓa yi masa zancen ba kuma. Daga ta ji zancen yana shirin damunta, sai ta ɗauki Alƙur'ani ta yi ta karatu, sai ta ji sanyi sannan ta ajiye. Malam Sa'adu ya tara yaransa gabaki ɗaya, ya sanar musu da zancen auren Sawwama. Ga sadakinta da aka kawo, kowa sai ya kawo nasa karan. A haɗa ya abin da ya dace. Kowa sai mamaki yake, sadaki 200,000. Ɗan gidan waye haka? Kowa ya faɗa abin da zai iya, banda yaya Zakari wanda mamaki ya gama kashe shi. Wato kuɗi Hamisu ya gani ya sanya ya ki bawa Ismail auren Hafsa kenan. Ya kasa ɓoyewa, ya bar abin a cikin ransa. Gaban mahaifinsa da kowa ya ce, ashe ya musu kuɗi ya fi maka zumunci kenan? Sun da kai baba yayi, ya kasa cewa komai. Mahaifinsa Malam Sa'adu ya ce, Zakari, me kake nufi kenan? Yaya Zakari ya ce, kwanaki na zo na samu Hamisu da wani zance, ni a gani na abin farin ciki ne da murna. Na shaida masa cewa Ismail ya ga 'yar wajensa yana so. Tunda na faɗa sai na ga fuskarsa ta canza, maimakon ya yi murna. Sai na ga baki ɗaya ya canza fuska. Ni dan ɗauka zai fi kowa murna. Na bashi akan zai yi shawara da iyalansa, akan zai neme ni. Har yanzu zancen da nake maka bai ce min zai ba da ko ba zai ba da ba. Ni dai kawai an kira ni na zo, da na zo na tarar da wannan zance. Ka ji ashe shi kuɗi ya fi masa zumunci ne. Ai ko kuɗi ba shine kwanciyar hankali ba, in ji yaya Amadu. Yaya Sabir ya ce, amma Hamisu ka ba mu mamaki. Ban yi zaton cewa za ka yi ɗan uwanka akan kuɗi ba. Laraba mahaifiyarsa da take gefe da ce, yi wannan matar tasa za ta bashi ne ya faranta wa ‘'yan uwansa rai? Ita da take haifo masa ‘ya'ya mata kaga sun zama mata jari. Miƙewa ta tana faɗin, to ni dai wannan aure ba da yawuna ba. Malam Sa'adu da ya gama sauraron abin da suke faɗi, ya ce, Laraba, da wannan ki zauna. Ba musu ta dawo ta zauna. Malam Sa'adu ya dubi baba ya ce, Hamisu, ka ji me ‘'yan uwanka suka ce, ina so in ji ta bakinka, menene dalilin ka na aikata hakan? Laraba ta ce, to kuma menene dalilin sa gida bai koshi ba za a kai wa da wani? Eh, fi sabilillahi malam. A ina ka taɓa yin haka? A ce ga na gida yana so a ɗauki yarinya a bawa bare. Ba taɓa yi ba, ba za a fara akan mu ba. Malam Sa'adu ya ce, ba za mu yanke hukunci ba ai ba tare da mun ji ta bakinsa ba. Kai Hamisu, muna sauraron ka yi mana bayani. Ya kai dan uwanka ya ce yana so ku haɗa ƴaƴanku auren zumunci kuma ka turo bare. Baba ya shiru ya ƙasa da kai, mahaifinsa ya ce, a kai Hamisu, ba kai muke saurari ba ne? Kai shiru ka kau da kai gefe? Daguwa baba ya ce, baba ni ma kaina ba suna ba ne haka. Zan so a ce na ba wa ɗan uwana auren ɗiyata ko don ƙarfafa zumunci, amma abin ba haka yake ba. Ita mama na kusan shekaru 2 kenan suke tare da shi wannan yaro. Baba ko makaranta ma shine ya sanya ta, Islamiyya da boko, kuma shine ya ɗauki ɗawainiyarta. Tun lokacin da ya fara neman ta ne masa alƙawarin auren ta shine dalili. To kun ji ta bakinsa, Mallam Sa'adu ya ce, sannan ya ɗora da faɗin, amma kai Hamisu, ai shi bayani yana da daɗi. Tun farko sai ka yi masa bayani, ina ɗan uwanka ne. Zai fahimta, amma ba ka yi masa shiru ba. Baba ya ce, yayi haƙuri, ya ba da nufi na ne ba. Amma ga ƙanwata Halima za a iya bashi, tunda tsakaninsu babu yawa. Idan ta gama makaranta sai ya yi auren. Laraba ta ce, me yasa sai ƙanwarta ba ita ba? Ai itan za a juya a bashi. Malam Sa'ad ya ce, Laraba, ba za ku mai da ni ƙaramin mutum ba.
Iyayensa sun zo a mutunce sun nemi aure a wajena, na ba su, ba zan samu mai magana biyu ba. Tunda akwai kanwatan a aura masa ita, kamar yadda shi Hamisun ya buƙata. Kai kuma Hamisu, ba sai ta gama makaranta ba, za a haɗa da yayarta a yi bikin gabaki ɗaya. Ai aikin gama ya gama, ya riƙe 'ya'yansa, shi ma Allah ya bashi rabansa. Ai shi bai ma yi tunani ba lokacin da ya je neman auren ɗiyarka wajenka. Ai kamar yadda uwarsu ke haifa 'ya'ya mata, haka su ma 'ya'yanta za su yi ta haifa. Riƙe kayanka ka jiƙa su ka shanye. Laraba ta faɗa cikin zafin rai. Haka kuwa ya ta yada wa magana yana jin sai ya shiru. Yayi Zakari ya ce, ku rabu da shi kawai. Ai jini ne baya son haɗawa da ni, ni ma na yafe, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Haka Allah yake yi, arziki mu ma Allah ya ba mu daidai rufin asiri. Yana gama faɗin haka ya tashi ya tafi, su ma kowa da kowa ya watse, aka bar daga baba sai Malam Sa'ada a wajen. Kwantar masa da hankali Malam Sa'adu yayi, ya ce ka je ka ci gaba da nema. Insha Allah ba za mu ji kunya ba. Zan tattara abin da zan tattaro. Su ma ƴan uwanka abin da aka kawo sai a haɗa. Maza ka je ka ci gaba da addu'a. Allah zai daidaita komai. Sallama baba ya masa ya koma gida. Duk da halin da yake ciki bai sanar da mama halin da suke ciki da ƴan uwansa ba. Hankalin baba ya tashi sosai domin kuwa cikin ƴan uwansa shine mai ƙaramin ƙarfi. Wanda abin da zai sanya a cikin sa ma sai ya fita ya nema. Yayi Zakari ya koma gida ransa matuƙar ɓace, mahaifiyar Ismail da ke tambayarsa abin da ya faru. Ya shaida mata, dama ni kam taran da ka dawo kake faɗa min kaga sauyin fuska a tattare da shi lokacin da za ka yi masa zancen. Na san cewa akwai matsala, akwai abin da yake nufi. Amma auren yaran masu kuɗi har wani daɗi gare shi, yaran da ba wani tarbiyya gare su ba. Ga su diga kuɗin sai mu ga yadda za su je. Muna nan mun zuba idanu. Yau ya san ma ko kuɗin nasa ba na Allah da Annabi ba ne. Tunda har za su iya cire 200,000 su ba da sadaki, kamar wanda suka zo sayan yarinyar. Haka dai suka yi ta aibata auren har suka gaji suka yi shiru. Sadam ya dawo zuwa wajen Sawama kamar yadda ya saba. Kullum kullum a kullum yana sanya rai ya ji Sawama ta yi masa magana amma shiru. Ran da ya gaji da shirinta, don bai san ma'anar shirin ba, ya tsare ta yana tambayar ta. Biki ji me na faɗa ba ne? Sawama ta ce, ban ji ba, kuma ta ji kawai ba ta son zancen ne. Ƙarya ba ta dace da ki ba Sawamati. Na san kin ji amma bari na sake maimaitawa yadda za ki ji da kyau. Na ce ko sau ɗaya baki taɓa yi min magana akan auren nan ba. Baki nuna ɓacin ranki ba, babu kishi babu komai. Shin ba kya kishi na ne? Ya ke Sawama ta ce, yayi Sadam, nuna kishi na ko rashin nuna ba shi zai hana yin auren ba. To me zai sa na tayar da hankali na na tayar da naka? Haka Allah ya nufa, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Sadam ya amsa da amin, yana mamakin hali irin da Sawwama. Shekarun ta kalilan amma halayyarta na masu shekaru da yawa. Har biki ya karato sau biyu Sadam ya taɓa zuwa wajen Abida. A haka ma saboda Mumi ne ta yi insisting shi yasa. Abida ko sun yi event sosai, guda ɗaya Sadam ya hallara. A hakan ma Mumi ce ta sanya shi a gaba kafin nan. Ranar Friday aka ɗaura auren Sadam da Abida, ranar aka kai amarya. Mumi ta kashe kuɗi sosai a bikin nan, kuma wacce tun farko take son auren. Abida kuma mahaifanta sun zuba mata kaya sosai, kamar ba da kuɗi aka siya ba. Tun da aka yi auren Sadam ke ƙoƙarin kyautata mata gwargwadon iyawarsa, ko kaɗan baya nuna mata auren rashin soyayya suka yi, kamar yadda yake ƙoƙarin bawa Sawwama ita ma lokacinta. A wannan lokacin Abida da Mumi suka fara ƙoƙarin su ja ra'ayin Sadam, yadda gabaki ɗaya zai haƙura da auren Sawwama. Jikin Yarima kwana biyu yana ɗan tashi, da daddare ko kaɗan ba sa samun bacci, don ma wani lokacin mai martaba wajen sa yake kwana. Nabila sai idan rana ta yi kafin take samun bacci. Wahalar da take sha kwana biyun nan ba abu ne mai misaltuwa ba. Haka yau ma suka kwana ba su yi bacci ba. Da rana ma haka ta juye akan gado ta kasa bacci. Nan ne fal cikin ranta. Sama da shekara guda suna abu ɗaya, sai ciwon yayi kamar zai warke sai ya dawo. Sai yayi kamar zai warke sai ya dawo. Kwana biyun nan hawa ta rama ta yi, zuciyarta ce take tambayar ta, shin haka rayuwarta za ta ƙare a cikin bauta ba tare da wani ci gaba ba? Haka za ta zauna ta bautar mutumin da bai ma san tana yi ba, wanda a fili ƙiri-ƙiri yake nuna mata tsanarta. Yanzu ta fara gajiya sosai da irin halin da take ciki, ko da yaushe rayuwarta a haka take. Tunda ta aure Yarima ko unguwa ba ta taɓa zuwa ba. Shekara guda su biyu ta taɓa ganin mahaifiyarta. Mahaifinta kuwa a shekarar nan bata sanya shi a ida ba. Nabila bata san lokacin da kukan tausayin kanta ya ƙwace mata ba. Sai da ta kuka hakan ta ya fara yi mata ciwo. Sannan ta tsagaita ta ɗauki waya ta danna. Bugu biyu aka daga kiran, mahaifiyarta ce cikin kulawa ta yi sallama. Kasa amsawa Nabila ta yi cike da tausayin kanta. Kuka ya ƙwace mata cike da tausayi da tsuma zuciyar mai sauraro. Shiru mahaifiyar Nabila ta yi na tsawon lokaci bata hana ta kukan ba, sannan kuma bata tanka ba. Shiru ta yi ta tsaya tana sauraron kukan diyar tata, tana nazari akan kukanta, tana sauraron yaran da yake cikin kukan da Nabila take yi.
Uwa ce kawai za ta fahimci halin da diyarta take ciki daga sauraron muryarta kawai ba tare da labbanta sun furta halin da take ciki ba. Nabila bata iya furta komai ba, face kukan da ya ci ƙarfinta, ya fi ƙarfin kalaman bakinta. Cikinsa kaɗai take samun damar isar da kuncin da zuciyarta take ciki. Da cikinsa kaɗai za ta iya bayyana irin rayuwar takunkumin da take ciki. Katse kiran ta yi bayan zuciyarta ta kasa ci gaba da sauraron halin da diyarta da take ciki. Nabila bata san mahaifiyarta ta kashe wayar ba, domin hankalinta baya jikinta. Kukanta kawai take yi domin fitar da dattin da yake cikin zuciyarta, ko za ta samu sassauci a lamarin. Ta shiga tashin hankali sosai sakamakon jin kukan diyarta mai cike da kunci a ciki. Ta kasa taɓuka komai, zuciyarta ta yi rauni, yayin da hankalinta ga baki ɗaya kan Nabila. Sai da ta ɗauki lokaci sannan ta sake kiranta, lokacin tana da tabbacin ta tsagaita da kukan. Nabila ko bayan ta ida kukanta iya sa ranta, ta tashi ta wanke fuskarta. Ta ɗan ji sanyi a cikin ranta saboda fitar da kuncin da ta yi ta hanyar kuka. Tana tuna wayarta ta fara ruri, ta yi picking wayar cikin nutsuwa haɗe da yin sallama. Mahaifiyarta ta ɗan sauke ajiyar zuciya sakamakon muryar Nabila da ta ji ta daina kuka. Amsa sallamar ta ce, "Lafiya? Wani abin ne ya faru kika kira ni kina kuka?" Nabila ta girgiza kai kamar wacce take gaban mahaifiyarta. Ta ce, "Babu komai, Umma." Mahaifiyarta ta ce, "Ban gane babu komai ba. Nabila, akwai abin da zaki ɓoye min ne? Ni fa mahaifiyarki ce. Na ji kina kuka sannan kuma na ji rauni a cikin muryarki. Ina tunanin ko da numfashi kika fitar har inda ya fito da wata manufa ina iya gane shi bare kukanki." Cikin kawar da zancen Nabila ta ce, "Kawai ina son ganin ki ne kwana 2. Wata na 4 rabon da na sanya ki a cikin idona. Shi yasa." Umman da ta ce, "To ai haƙuri zaki. Amma bai kamata ki zauna kina kuka akan wannan dalilin ba. Ki nemi a barki ki zo. Idan babu hali zan samu rana na zo na ganki na duba jikin naki." To kawai Nabila ta amsa. Saboda ta san ba zuwa mahaifiyarta ta za ta yi ba, ita ma ba samun zuwa za ta yi ba. Barin ma yanda yanzu jikin Yarima yake tashi akai-akai. Haka suka yi sallama ba don mahaifiyarta ta yarda da hakan ne kaɗai damuwar ‘yarta ta ba. Ina cikin mawuyacin hali mai wuyar misaltawa, ina cikin tashin hankali da matsin rayuwa, ina cikin gushewar tunani da sarƙaƙiya a cikin rayuwa. Amma a koda yaushe na tuna cewa zaki zo gare ni, zaki zama maganin cutar da take damuna. Nakan samu sanyi, nakan ji zuciyata ta warke daga zulumin da take ciki, nakan ji sanyi a zuciyata daga gaban jikina. Dago kai ta dube shi cikin tausayawa, idanuwanta yana zub da hawaye. A kullum kalaman da wannan mutumin yake faɗi kenan, a koda yaushe. A duk sa'in da ya furta mata waɗannan kalaman, tana cika da tausayinsa da tausayin halin da yake ciki, sakamakon irin yanayin da yake ciki, wanda ya zama dole a tausaya masa. Yana cikin kunci taraddadi da sarƙaƙiya na rayuwa. Ga dukkan alamu yana cikin rayuwa mai cike da ƙulli. Wata murya ce ta daban, wacce ko kaɗan ba ta yi kamanceceniya da waccan ba. Ta fara yi mata amo a kunne da faɗin, "Za ki zo gare ni, za ki zama haske a cikin rayuwata, za ki kawo farin cikin da na rasa na tsawon shekaru." A razana sama ma ta farka daga baccinta sakamakon jin muryar da ta yi, wacce ba ta yi kamanceceniya da wacce take ji a baccinta ba. Addu'a ta fara yi sosai, sannan hankalinta ya fara kwanciya, numfashinta ya fara daidaita. Bata san dalili ba kwanan da take yawan mafarki da wannan mutumin. Yana neman ta shigo rayuwarsa domin fitar da shi daga cikin kuncin da yake ciki. Ta shigo rayuwarsa domin cire shi daga sarƙaƙiyar rayuwar da yake ciki. Ta kwana 2 tana wannan mafarkin, wanda da zarar ta farka takan tsinci kanta cikin mutuwar jiki. Yau kuma abin da ya tsorata ta shine wata murya da ta ji ta daban, wanda take faɗin ta zo ta shigo rayuwarsa ta kawo haske da farin ciki a cikin rayuwarsa. Bata san me waɗannan mafarkai suke nufi ba, amma haka kawai take ji a jikinta da ayat tambaya akan mafarkin. Juyawa ta ɗauki wayar da take gefe ta duba ko za ta ga miss call ɗin Sadam, amma shiru, babu miss call ɗinsa. Mai da wayar ta aje ta ƙara komawa ta kwanta. Washe gari da safe ta shirya zuwa makaranta ba tare ta faɗa kowa game da mafarkin da take yi ba. Bayan sun tashi daga school, ta fito domin zuwa gida. Tana tafiya ta cikin nutsuwa kamar yadda ta saba a koda yaushe. A opposite the gate ɗin school ɗin sai ya parking motar shi tsallaken titi. Tun daga nesa ta hange shi yana tsaye jikin motar. Tana da tabbacin ita yake jira, don haka cikin nutsuwa ta nufi wajensa. Daga nesa ya hange ta, ya sauke ajiyar zuciya, haɗe da sakan mata wani lallausan murmushi. Ita ma nata murmushin ta saka masa mai narkar da zuciya, ta karasa cikin sassanyen muryar ta ce, "Yayi Sadam, ina wuni?" Murmusawa ya ƙara yi sannan ya ce, "Lafiya Sawa muti, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta amsa a taƙaice, sannan ta yi shiru. A cikin ranta tana yaba yadda ya ƙara cika, ya yi haske da kyau. Wato duk inda namiji ya aure yakan canza ko da na lokaci kaɗan ne. Muryarsa ta katse mata tunaninta da faɗin, "Shiga mu je." Ba ta yi masa musu ba ta shige mota. Shi ma ya shiga driver's seat ya fara driving a hankali. Sun ɗauki tsawon mintuna 3 babu wanda ya ce wa kowa komai.
Da sanyin ƙamshin turarensa ne ya karaɗe ko ina a cikin mota. Kanta yana waje tana kallon titi, amma hankalinta yana gare shi. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Saura kwana nawa ku fara exam?" Mako 2, ta bashi amsa a taƙaice. Ajiyar zuciya ya sauke a fili ya furta, "Finally mun kusa kasancewa tare. Ban san wani irin farin ciki zan tsinci kaina a ciki ba. A ran da aka ɗaura mana aure aka bani tabbacin kin zama matata, aka mallaka min ki. Zan yi farin cikin samun mace kamar ki. Zan yi alfahari na sama wa ‘'ya'yana uwa ta gari." Murmushi kawai Sauwa mata ba tare da ta ce komai ba. Juyawa ya kalle ta, sannan ya mai da kansa akan tuƙin. Yana jin wani sanyi a cikin ransa. Wai ce ta ɗauki ruri, a hankali ya kai kallonsa gare ta. Abida ce mai kira, ba tare da ya taɓa bai juyar da kansa gefe. Ya ci gaba da driving. Cikin sanyin murya ta ce, "Yayi Sadam, kiran ka fa ake yi, ka ɗauka mana." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ba na picking call idan ina driving." Mamakin Sauwa ma sosai yake yi. Ko da sau ɗaya a rayuwarta bata taɓa gwada masa ɓacin ranta akan auren ba. Yayin da bata taɓa nuna masa rashin jin daɗinta idan bai kira ta ba. San bata da complain, komai aka ba za ta tanka ba. Wannan yana ɗaya daga cikin halayen da yake burge shi, yake sanyawa yana ƙara santa. Ko da sau ɗaya bata taɓa tambayar sa matarsa ko dalilin auren ba. Bata taɓa furta kalma ɗaya akan aurensa ba. Bata taɓa nuna damuwarta ko akasin hakan ba. Tafiyar da za ta ɗauke su bai fi minti 20 ba, ta ɗauke su more than mintuna 40. Saboda yadda yake tuƙin cikin saiɓi, kamar da aka sanya shi dole, amma a zahirin gaskiya baya son ya rabu da Sawwama ne, ya sanya shi yin tuƙin a haka. Daidai ƙofar gidansa ya tsaya, sannan ya juyo ya dube ta. Kanta yana ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Bata ɗago ba, agogon hannunsa ya duba sannan ya mai da kallonsa gare ta. "Zuwa magariba insha Allah zan shigo. Yanzu akwai inda zan je. Kuma kamar akwai alamun yunwa a tattare da ke. Ki tabbatar da kin shiga kin samo wa kanki abinci. Idan na dawo sai ki duba idan akwai abin da yake baki wahala a karatunki. Sai ki fito da littafin na gani." To Sawwama ta ce sannan ta yi masa godiya da sallama ta fice. Binta da kallo yayi, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya daɗe a wajen sannan ya ja mota sai ya bar harabar gida. Bayan magariba Sadam ya sake wanka cikin shadda milk wacce take faman sheƙi, ya ɗora hula akan gashinsa, ya fishe turare, sai kamshi yake yi, ya ɗora agogonsa a hannunsa ya fito cikin sauri zai fice. Saurin shan gabansa Abida ta yi, ita ma ta ci wankanta cikin doguwar riga a baya, ta yi kyau sosai, cikin kisa da shagwaba take faɗin, "Habibi, ina za ka fita da wannan kwalliyar?" Cikin sauri Sadam ya ce, "Wani waje zan je." Duk da kafa ta fara yi tana faɗin, "Gaskiya ba za ka ko ina ba, gaskiya ni ka bani ne ta kallon ka." Iska Sadam ya farza ya ce, "Akwai alƙawarin da ne za mu haɗu da wani ne, amma insha Allah ba zan daɗe ba, yanzu zan dawo." Sadam ya saka zancen ne saboda bai san ta ji wani iri, kuma ya san za ta ji din har inda ta san wajen Sawwama zai je. Turo baki dai ta ce, "Ko ma waye gaskiya sai dai ya yi haƙuri, amma ba na jin zan iya barin ka fita da wannan kwalliyar." Zai yi magana ta yi saurin sanya bakinta ta rufe nasa bakin. Sadam bai ƙoƙarin ƙwacewa ba, ya bar ta yadda take so da shi. Daga ƙarshe ƙafafuwansa ne suka kasa ɗaukar sa, ya zube akan kujera. Nan da nan ta fidda Sadam daga hayyacinsa, ya manta da fitar da ya ce zai yi. Bai dawo hayyacinsa ba sai bayan wani lokaci, lokacin dare ya yi. Ya san bai dace ya je wajen Sawwama a irin wannan lokacin ba. Kallonsa ya kai kan Abida da ke kwance akan ƙirjinsa, tana baccin ta hankali kwance. Miƙewa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar. Zai zare jikinsa ta yi saurin ƙanƙame shi. Komawa ya saka kwanta tare. Sai bayan baccin nata ya yi ƙarfi sosai sannan ya miƙe daga jikinta. Ya ɗauki wayarsa ya fice falo. Dialing number Sawwama ya yi, har za ta fara ringing ya saurin hanyar. Bai san dalili ba, amma sai yake ganin rashin dacewa hakan kiran Sawwama a cikin wannan daren a matsayinsa na mai aure. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.